Hukumomi a Jamhuriyar ta Nijar sun kafa dokar ta ɓaci a dukkan faɗin ƙasar game da cutar corona. Wannan mataki dai yana zuwa ne ganin yadda yawan jama'ar da ke kamuwa da cutar a ƙasar ke ƙaruwa. Zuwa yanzu kashi 7% na al'ummar Nijar ne kawai suka yi allurar rigakafin corona. Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara shine ministan lafiya na Jamhuriyar ta Nijar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu akan wannan batu.
Wannan état d'urgence an ɗauke shi saboda kaga sati biyun ga da sun ka huce an samu ƙaruwar wannan ciwo na coronavirus. Yanzu haka muna da mutum 120 na shan magani, 27 da a kwance asibiti, tun takwas da a can inda ake ce ma reanimation. Sati biyun ga da sun ka wuce mun ga alama abun ya karu. Wancan sati da ya huce a cikin wannan kwana 7 da mun samu adadin mutum 84 da sun ka kamu. Wanga sati wanda muke ciki mun samu mutum 112 sun ka kamu da wannan ciwon. Mun samu ƙarin mutane wanda sun ka ɓadda rayuwarsu game da wannan ciwon. Akasari mutane waɗanda sun ka kamu akwance likita yau mutane ne duka waɗanda ba a yi ma shaushawa ba, da kuma waɗanda sun ka ɓadda rayuwarsu akasari duk mutane ne waɗanda ba su ɗauki wannan shaushawa ba.
Wane yanayi za a cewa ake game da cutar corona a ƙasashen Afirka da ma sauran ƙasashen duniya?
Wannan ciwon yana ta dawa ƙasashe daban-daban. In ka ɗauka ƙasashen Turai yau akwai ƙasashen da ga inusa samun 10,000, 20,000 har 30,000. Su suna da kayan aiki da yawa, suna da hali da yawa. Amma munan ƙasashenmu na Afirka muna da matsaloli da yawa, illa tilas sai mun yi taka tsantsan. Mutane sun bi umarni waɗanda gwamnatocinsu ke ba su game da shawarar ƙwararri wadda suke badawa. Don haka zaman majalisar ministoci an yi bita, shugaban ƙasa ya ba da instruction na a ɗauki matakai ƙwararri game da yaƙi da wannan ciwo, a ci gaba kamar wadda an ka saba, kuma 'yan akwai wasu hanyoyi da ya kamata a bi na ganin abun ya zo da sauƙi a ci gaba da yi ne.
Yaya game da maganar wadatar magungunan cutar corona a Nijar?
Muna da magani na wanda duk ya kamu a bashi wannan magani. Muna da shaushawa wadda duk wanda ya zo bisa faɗin ƙasar ga za a yi mai wannan shaushawa. Yanzu haka zancen da nake ce ma bayan wagga kamfe wadda muke ciki za ta karewa wanga wata da muke ciki akwai wata kamfe da za a yi, wata wancan mai kama akwai wata kamfe da za a yi.
Ya za a ƙistata yawan waɗanda suka yi wannan shaushawa ta cutar corona a faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yanzu?
Mutane wanda an kai ma shaushawa kashi 7.10% waɗanda an kai ma. Amma mu abun bai wadatar da mu ba tun da gurin mu kakin wagga shekara ta ƙare an samu an yi ma mutum kamar kashi 30%. Yanzu haka muna da adadin shaushawa hiya da doz miliyon guda a ashe. Muna da wadda mun kai katihu kusan miliyon 4 in yau mun ka ce ta zo za ta zo. Yanzu haka akwai doz 300,000 ta Johnson Johnson za ta zawa. Game da kayan aiki, game da shaushawa, muna da shaushawa ashe. Duk abin da muke nema ga mutane su je su yi wannan shaushawa. Wagga alloba da ake ta shahuwa waɗanda ba a yi ma shaushawa ba, amma an kai maka wannan shaushawa ko ka gamu da wani wanda a ɗauke da wannan ƙwayar cuta, in kai an maka shaushawa ko ka ɗauki wannan ciwon, kai ba za ka yi wannan mugun ciwo ba. Waɗanda ke yin mugun ciwon waɗanda ba a yi ma shaushawa ba ne, sun zo sun gamu da wanda adda wannan ciwo, sun ɗauki wannan ciwo, sun shiga sun cinkoso, sun samu wani, sun ɗauki alhakin wani, sun samai, to waɗannan su ne ke yin wannan mugun ciwon. Kira babban da muke mutane su ci gaba da sa takunkumi, su ci gaba da ƙaurace ma cunkoso, mutane su hito da hihi a yi musu shaushawa.